ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa ya ba mu lafiya, ta kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 3 daren 4 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445 da 47, wanda ya daidai da 25 ga watan 10, miladiya 2025 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu don ci gaba da saurare daga karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore da wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa? 143. Haka yake, bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه، ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه، من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da jan hankalin bayansa muminai bayan ya ce, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. In tsammani kuke kawai, ku tsammani kuke kawai a ƙyale ku ku shiga aljanna, ku ce kun yi imani a bar ku haka ba jarabawa ba komai ku tafi ku shiga aljanna. Tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana waɗanda suka yi jihadi a cikinku, ya fito da su, kowa ya ji su, ya san su, ya gansu, kowa ya gane cewa sun shiga aljanna ne a sakamakon ƙoƙarinsu, sai kuma Allah ya cika sa musu da rahamarsa ya sa su a aljanna. Tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya san waɗanda suka yi haƙuri, ya nuna su, kowa ya ji su, ya gansu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad kuntum tamannawna al-mauta. Tabbas haƙiƙa wallahi kun kasance kuna gurin mutuwa, min qabli an talqawhu, kafin ku haɗu da mutuwan. Faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. To ai ko kun ga mutuwar, kuna ganin ta kiri da muzu.
Malaman tafsiri suka ce wannan ayar kamar jan kunne ne da faɗa daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akan abin da ya faru a wurin yaƙin Uhudu. Domin an samu wata ‘yar kafa ta yadda al'amarin ya canza lokacin da Khalid ibn al-Walid radiyallahu an, kafin musuluncinsa, ya samu dama na hawa kan dutse. Da yawa daga cikin sahabbai lissafi ya kuce musu, da yawa sun firgita, sun tsorata, har ma sun juya sun gudu. To wannan abin da suka yi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, walaƙad kuntum tamannawna al-mauta. Ai ku kafin zuwan yaƙin Uhudu kun kasance kuna gurin mutuwa ɗin. Da yasa suka yi gurin mutuwa? Kwaɗayi na abin da ‘yan uwansu suka samu na shahada a wurin yaƙin Badar. Domin yaƙin Badar akwai da yawan sahabbai da ba su fita an je yaƙin da su ba, tunda a asali ba wai an fita da nufin a je a gwabza yaƙi ba ne, an fita ne kawai a tare ayarin fatake ‘yan kasuwan Ƙuraishawa da suka dawo daga Sham domin a karɓi abin da suka zo da shi a matsayin wani ɓangare na dukiyar muminai da aka ƙwace aka raba su da ita a garin Makka lokacin da za su yi hijira. Amma sai Allah ya haɗa wannan yaƙin ba tare da shiri ko tattali ko tanaji, ba tare da fita don a gwabza yaƙin ba. To da aka yi yaƙin aka dawo, an samu nasara, amma akwai waɗanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shahada a wurin wannan yaƙi na Badar. An samu kimanin sahabbai 13 waɗanda a yaƙin Badar suka yi shahada. Shi ne waɗanda ba su samu fita ba, musamman a cikin matasan sahabbai, suka riƙa burin ina ma da da su aka fita wannan yaƙin, su ma su gwabza yaƙi, su yi jihadi, su ma su mutu a tafarkin Allah domin su yi shahada. To da aka zo yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba su labari, ya ce ga mushrikai nan sun dawo. Dama sun ce idan wata ya zagayo, shekara ta zagayo a irin wannan watan, za su dawo su ɗauki fansa, ga su sun dawo. Me kuke gani, mu zauna a cikin garin Madina ko kuwa a'a mu fita mu tunkare su? Nan take wasu daga cikin sahabbai suka ce ai a fita a tunkare su, wasu kuma suka ce a'a a zauna a garin Madina. Cikin waɗanda suka ce a zauna a Madina su su zo su sami musulmi a garinsu, akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai. Shi da jama'arsa suna a zauna, wasu sahabban ma na gari suna da wannan fahimtar. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ma yana da wannan fahimtar. Amma wasu sahabban suka kafe, suka ce ya ma'aikin Allah, mun yi alkawari tsakaninmu da Ubangiji idan wani yaƙin ya zo za mu nuna wa Allah irin ƙoƙarin da za mu yi. Ya za mu zauna a cikin garinmu, a gidajenmu kamar wasu ragwage mata? Ai a fita ido na ganin ido, a haɗu a fili mu gwabza da su, Allah ya ga abin da za mu yi. Hayaniya ya tashi a wurin da hargowa da ɗaga murya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙe bayan Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, ai bayan Hamzatu ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu ya tsaya tsayin daka kan cewa a fita kawai. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi ya shiga gida. Da ya tashi fitowa kawai sai aka ga ya fito da shirin yaƙi. Ya riga ya sa silkensa, ya sa kwalkwali, ya yi shiri, ya ɗauki takobinsa da mashi da garkuwarsa, duk irin shirin da ake yi na fita yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi shi a wannan lokaci.
Yana fitowa kuma a lokacin da ya shiga gida, waɗannan sahabbai matasa da suka matsa sai an fita sun yi nadaman abin da suka yi. Wasu suna ganin ya za a yi haka, kun matsa wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan ya fita, bayan shi ya fi karkata zuwa ga a zauna, idan ya fito kawai mu bar mishi zaɓi. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mun tuba ga Allah, mun yi biyayya ga umarninka, kamar mun matsa maka na a fita yaƙin nan, kai ba fitan kake so a yi ba, ka fi ganin a zauna a Madina a yaƙin. Mun janye, yanzu duk abin da ka ce mu yi shi za mu aiwatar ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da su, baya yiwuwa ga wani annabi ya sa silken yaƙi ya ɗauki takobinsa sannan ya koma ya cire. Ai tun da na fito to fitan kawai za a yi. An gane jama'a? To aka fita a haka. Da aka fita, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya biyo su da tawagarsa, tawagarsa ta kai 1/3 rundunar. Sai da aka je aka tunkari rundunar mushrikan Makka da waɗanda suka goya musu baya, ana kallon kallo kawai sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ɗaga murya ya ce, a kan meye mu za mu je mu yaƙi ‘yan uwanmu? Duk wanda na isa in gaya masa ya je, to ya biyo mu mu koma garin Madina. Ai mun ce a zauna a garin Madina an ƙi, tun da ba a bi shawarar mu ba, aka bi shawarar wasu, mu ma ba za mu yi yaƙin ba. Ya janye 1/3 rundunar suka koma, kuma da gangar ya haka don ya karya lagon karsashi da ƙwarin gwiwa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke da shi a wannan yaƙi. Su mushrikan nan sun fito sun kai su 1000 da wani abu, su kuma sahabbai ba su kai su yawa ba, amma kuma gashi an ɗauki 1/3 rundunar an koma da ita. Sai da suka riƙa kallon kallo tsakaninsu. A ƙarshe da aka yi hakan, sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ja wannan tawaga tasa suka koma. Su kuma sahabbai hakan bai ƙara musu komai ba sai imani da Allah da jajircewa. Amma da aka zo, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shirya wata runduna ta musamman ta masana ilimin harba kibiya, ya jera su akan dutsen Uhudu, ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu, ko da kun ga tsuntsaye suna sauka suna caccakar naman gawanmu, in ba ni na aiko na ce ku sauko ba, kar ku sauka. Suka ce mun ji. Da aka fara yaƙin nan, shi kuma Khalid ibn Walid ya ja wata runduna a gefe, yayi sauri dan ya je ya hau dutsen. Yana zuwa sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga shi hawa dutsen. Kuma da aka zo a farkon shiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu tsaya a bayan dutsen, dutse yana tsakaninmu da mushrikai. Wani cikin sahabbai ya ce, ya ma'aikin Allah, shin wannan Allah ne ya ce mu tsaya a nan, ko a'a dabara ce ta yaƙi kake ganin ya kamata a tsaya a nan? Ya ce Allah bai ce mu tsaya a nan ba, tunanina ne da dabarar yaƙi, idan muka tsaya a nan wannan dutsen zai mana kariya da su tunda sun fi mu yawa. Sai ce ya ma'aikin Allah, ni ko ba haka nake ganin ta ba. Abin da muke gani, mu shiga gaban dutsen, dutsen yana bayan mu, kenan za mu tunkari gabanmu ne kaɗai. Yanzu idan muka sa dutse a tsakiya tsakanin mu da su, abin da zai faru shine za su iya zuwa ta gaba, za su iya zuwa mana ta baya, yaƙin zai mana yawa, sun fi mu yawa. Amma idan muka sa dutse a bayanmu, to dutse ya mana garkuwa, yadda ka jera maharba kibiya a saman dutse, ba wanda zai iya biyowa ta bayanmu ya cutar da mu, sai mu tunkari abin da ke gabanmu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai, wannan shawara ce mai kyau kuma na karɓe ta. A koma gaban dutse. Aka koma aka kafa sansani na mayaƙan sahabbai a gaban dutsen.
Shi Khalid ibn al-Walid da ya zo ya ja wata tawaga tasa ta mahaya dawaki, sai ya zaga dan ya biyo ta bayan dutsen ya hau kan dutsen yewa musulmi illa. Yana zuwa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya jera dakarunsa akan dutsen, kuma ba wanda zai iya sauke su. Wanda yake ƙasa zai mishi wahala ƙwarai da gaske ya harbi na sama, amma na sama zai iya harbin wanda yake ƙasa cikin sauƙi. A hakan sai Khalid ibn Walid ya ja tawagarsa kawai ya koma ya ɓuya da shi da tawagarsa, ya ce ko me ake ciki kar ku shiga yaƙi, abin da na ce muku kawai shi za ku yi. A nan aka ci gaba da fafata wannan yaƙi har aka kai matakin da mushrikai suka ji wuta ta gaba wuta ta baya, suka rasa yadda za su yi, suka tarwatse, suka fara guduwa, suna zubar da makamansu, suna zubar da duk abin da suke hannunsu. Daga nan su kuma sahabbai suka fara bin su, suna bige su, suna kashe na kashewa, suna kwasan abin da waɗancan suka zubar na makamai da sauran kayan ganima. A wannan lokacin ne sai waɗanda suke kan dutse, wasu daga cikinsu suka ce, to ai shikenan yaƙi ya ƙare, mu sauka mu taya ‘'yan uwanmu aikin ƙarasa abin da ya rage, mu ma a tattara ganima da mu. Shugabansu ya ce, a'a, kar ku manta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu kar ku sauko sai in ni na aiko na ce ku sauko. Sai suka fassara maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka yi tawili, suka ce ya faɗa haka ne don ya ƙarfafa mana jajircewa akan dutse, amma yanzu maganar yaƙi ya zo ƙarshe, ai ba sauran yaƙi, kana gani sun gudu, ga yanan ana bin su ana bigewa. Ya ce a'a, ni fa abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a yi shi zan yi. Ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu kar ku sauko, don haka ba zan sauka ba. Waɗancan suka ce to mu dai kawai kai mana afuwa, mu kaga tafiyar mu, za mu sauka. Suna sauka na kan dutsen nan suka rage yawa ƙwarai da gaske, aka bar waɗanda ba su da yawa. Shi kuma Khalid dama daman da yake jira ke, sai ya zagayo kawai, suka kashe na saman dutsen, suka hau kan dutsen suka tsaya da shi da tawagarsa da rundunarsa. Daga nan sai musulmi kawai suka fara jin aman kibiya ta bayansu. Abin da aka guda kenan, kar a sa su a tsakiya. Waɗancan suna gudu, su kuma musulmi sahabbai suna bin su, suna da aminci cewa bayansu ba matsala. Sai suka fara jin aman kibau ta bayansu kawai. A nan ne sai suka daburci, sai lissafin ya kubce musu, suka ruɗe, suka wannan ya can, wancan ya can, wancan ya can, kowa ya ranta a nakare. Sai ‘yan kalilan suka tsaya tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A wannan gabar ne mushrikai suka samu dama na har a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fasa masa kai, aka karya mishi haƙori, domin su burinsu yanzu ƙarfinsu sun tattara shi gaba ɗaya, sun mayar da shi inda tuta take, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Abinda suke nufi shine in aka suka riga suka kashe shi, to maganar yaƙi ya ƙare, maganar musulunci sai dai wani abin ba musuluncin ba. Don haka suka tara ƙarfinsu a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ɗaga murya yana kira, halummu ilayya, ku zo mu haɗu a nan, yana kiran sahabbai. Amma ina, sun riga sun ruɗe, suka gudu. Amma wasu jajirtattun sahabbai suka tsaya aka fafata yaƙi iya fafatawa har rana ta faɗi a haka. Dama in rana ta faɗi to akan dakatar da yaƙi. A nan ne sai shi Abu Sufyan ibn Harb ya miƙe, ya ce afikum Muhammadu, ya ce Muhammadu na nan a raye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tujibuhu, kar ku bashi amsa. Ya ce afikum Ibnu Abi Quhafa, Abubakar Ibnu Abi Quhafa As-Siddiq yana raye? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kar ku amsa musu. Ya ce afikum Ibnu Khattabi? Annabi ya ce kar ku amsa musu. Sai ce o'lu Hubal, ku ɗaukaka gunkin Hubal. Yau gunkin Hubal ya ɗaukaka, ya yi nasara. An kashe Muhammadu, an kashe Abubakar, an kashe Umar, musulunci ya ƙare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna jin shi, ba za ku ba shi amsa ba? Sai suka ce Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi girma da ɗaukaka. Umar ibn al-Khattabi ya fusata ya ce kai Abu Sufyan, za ka ji abin da zai hana ka bacci. Ina tabbatar maka duk waɗannan da ka kira suna nan suna raye suna jin ka, ni ɗaya ne daga cikinsu, ka san muryata. Duka waɗanda ka kira suna nan cikin aminci, kuma za ka ci gaba da ganin abin da zai bakanta maka rayuwarka har ƙarshen mutuwarka. Sai ce wallahi zan gasgata abin da Umaru ɗan Khattabi ya faɗa akan abin da jama'ar mu, mutanenmu suka zo suka faɗa, dan sun je suna yayata jita-jita na cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa shi Abu Sufyan yayi waɗannan tambayoyi guda uku. To anan shine Allah madaukakin sarki yake yi wa sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi faɗa akan abin da suka yi. Yace wala qad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu. Ai kafin a zo yaƙin Uhud da aka gwabza yaƙin Badar, ba ku kuka riƙa gurin mutuwa ba kafin ku haɗu da mutuwar? Faqad ra'aytumuhu, yau to ga mutuwar kun gani, wa antum tanzuruna, kuna kallo da idanunku, amma kuma kun gudu. Me yasa za ku yi haka? An gane jama'a? A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya fitar da darussa da fa'idoji. Fa'ida ta farko, duk wanda yake burin mutuwa sai an kafa masa hujja, domin da'awar burin mutuwa kowa na iya yi, kowa yana iya yin buri ko da'awa na yin shahada. To amma ba ka gane wanda yake da'awar da gaske kuma har cikin zuciyarsa abin da yake nufi kenan, sai idan ya ga mutuwan a gabansa ka gaya zai yi. An gane jama'a? Wannan ayar tana tabbatar mana da haka. Waɗannan da suka kasance suna burin mutuwa a baya, yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya kafa musu hujja. Da kun yi burin mutuwa, yanzu ga mutuwar kun ganta, amma kuma kun juya baya kun gudu. Me ya kawo haka? Wannan ke nuna cewa duk halin da kake ciki, duk irin yadda kake ganin ka kimtsa, ka shirya, kar ka kira ruwa, kar ka kira makanka bala'i, kar ka kira wa kanka fitina. Kullum ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki a zauna lafiya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce la tatamannaw liqa al'aduwwi wa sallallahu al'afiya. Kar ku yi gurin yaƙi, kullum ku roƙi Allah lafiya da zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum fasbutu. Amma idan ya zama ba makawa an fito sai an gwabza yaƙin, to idan kuka zo wurin yaƙin ku tabbata a wurin. Fa innal jannata tahta zilali suyufi, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba ne. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyu shine lallai duk yadda mutum ya tsinci kansa, kar ya fata ko gurin wani mummunan abu ya same shi. Wani idan ya tashi yin alwashi ko rantsuwa sai ce in ba haka ba ne kwaron kwatsa ta faɗo mun. Wai yana son ya tabbatar da maganansa abin da yake faɗa gaskiya ne. Kuskure ne. Ta yiwu kai abin da kake ganin gaskiya ne ɗin, kai a fahimtar ka ne gaskiya, amma kuma hakikanin yadda al'amarin yake ba haka ba ne. An gane jama'a?
Duk wata addu'a da mutum zai yi wa kansa na bala'i da fitina, wannan ayar tana nuna mana karka yi. In ba haka ba Allah ya tsine min albarka, karka faɗa, ba a cewa haka. An gane jama'a? Idan na zo kaza ya same ni, a'a, duk wani mummunan abu karkai fatan shi, kai dai kullum ka roƙi Allah a zauna lafiya. In ma rantsuwan za ka yi, babu abin da ake rantsuwa da shi sai Allah. Idan ka ce wallahi, billahi, tallahi, ya isa. Idan mutum ya ga dama ya gaskata ka, idan ko kai wannan rantsuwar mutum bai gaskata ka ba, to ko tarnatsan ka ce ta faɗo maka ba zai gaskata ka ba. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta uku, za mu ga babu laifi idan ka ga wani ya nema kansa irin wannan muguwar addu'ar, ko yana cin buri, yana shan alwashi na fitina ko bala'i ta zo shi ya shirya, to babu laifi kai in ka ji irin wannan a tare da shi, kai masa faɗa, ka nuna masa wannan abin da kake yi ba daidai ba ne. Ai nan faɗa ne Allah yake wa sahabbai, walaƙad kuntum tamannawna al-mauta min qablu, da ba ku kuke fatan mutuwar ba, ba ku ke gurin mutuwar ba, min qabli an talqahu, tun kafin ku haɗu da mutuwar. Faqad ra'aytumu, to ai ga mutuwar kun ganta, wa antum tanzurun, kuna kallo, amma da kuka ga mutuwar me kuka yi? An gane jama'a? Kuma wannan baya kwajirar mutuncin sahabbai da komai. Wannan ya faru ne a matsayinsu na 'yan adam waɗanda suna yin daidai kuma suna yin kuskure. Wannan abin da ya faru yana cikin abin da makiya musulunci khawarijawa suka zargi Usman a kai, sun yi mai zarge-zarge masu yawa, wanda a ƙarshe waɗannan zarge-zargen har suka kai ga an zubar da jininsa a bisa zalunci. Yana amirul mu'minina, khalifan musulmi. Daga cikin zargin da suke yi masa, ai bai je yaƙin Badar ba. Wani mutumi ya zo tun daga Iraki, tun daga Sham ya taso ya zo Makka ko Madina, ya samu Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ko Abdullahi ɗan Umar, ya ce na zo ne takanas in maka tambayoyi. Ya ce ina jinka. Ya ce wai da gaske ne Usman bai je yaƙin Badar ba? Ya ce haka ne. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce tambaya ta biyu, wai da gaske ne Usman a wurin yaƙin Uhudu yana cikin wanda suka gudu? Sai ce eh haka ne. Ya ce biyu. Ya ce na uku, wai da gaske ne Usman ba da shi aka yi bai'atul Ridwan ba? Ya ce tabbas Usman ba da shi aka yi bai'atul Ridwan ba. Sai wannan mutumin ya ce Allahu Akbar, ya miƙe zai tafi. Wato duk zargin da ake ba Usmanu sun tabbata. Daga nan sai Abdullahi ɗan Umar ko ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya kira shi, ya ce dawo, ka yi tambaya na baka amsa, to ni kuma bari ka ji daga gare ni. Ya ce maganar kasancewar Usman bai je yaƙin Badar ba tabbas haka ne, bai je ba. Ya ce a lokacin nan matarsa ita ce Ruqayya, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ya ce mishi kai ba za ka bi mu ba, ka zauna ka kula da matarka kai jinyarta. Kuma da aka je yaƙin Badar aka dawo, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce duk irin ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa waɗanda suka halarci yaƙin Badar, an ba Usman irin wannan ladan. Kuma da ya tashi rabon ganima, yanda aka yi rabo aka ba duk wanda ya tafi, haka aka raba aka ba Usman. Ya ce ka ji wannan? Ya ce na ji. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce na biyun da kai tambaya, ka ce wai Usman yana cikin waɗanda suka gudu a wurin yaƙin Uhudu? Eh, yana cikin waɗanda suka gudu, a wurin yaƙin Uhudu, amma kuma da shi da sauran ire-irensa da suka gudu a yaƙin Uhudu, dukansu Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yafe musu, ya gafarta musu. Kai me naka a ciki? Ya ce biyu kenan. Na uku, ka ce Usman bai halarci bai'atul Ridwan ba. Ya ce to kakaf ba ma wanda yake da falala irin ta Usman da ya samu a sanadin bai'atul Ridwan. Dalilin bai'atul Ridwan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yi mafarki ana garin Madina cewa ga sunan a shekara ta 6 bayan hijira, ga su sun shiga garin Makka, sun yi umra, sun yi aski, wasu sun yi saisaya. Da aka wayi gari ya gaya wa sahabbai wannan labari, sai sahabbai suka yi ta murna. Dama suna ɗaukin su shiga garin Makka, shekara 6 ba su shiga garin Makka ba, suna ɗoki. Sai kawai suka je suka kama shi, domin duk mafarkin da annabi zai yi to wannan mafarki ne na gaskiya. An gane jama'a? Suka gama shiri aka kama hanya, sai da aka zo inda ake kira Hudaybiya. A nan wurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan za mu yada zango. Kai Umar, ka shiga garin Makka, ka samu mutanen Makka, ka ce musu ga mu nan mun zo muna neman izini, ba yaƙi ya kawo mu ba, mun zo mu umra ne, za mu umra mu fita mu bar musu garinsu mu koma Madina, su ba mu dama, ba yaƙi ya kawo mu ba. Sai Umar ya ce ya ma'aikin Allah, ka san tsakanina da su ba daɗi, ba su da wata maslaha da ni, ni ko babu wanda ya isa ya gaya mun wata bakar magana a cikinsu sai na rama na mayar mishi da wadda ta fita. Ina ba da shawara, in ba umarni ne daga Allah ba, gara a tura Usman, yana da taushin hali, yana da sauƙin kai, yana da maslaha tsakanin shi da su, suna ganin yi musu alfarma da yawa, wannan zai sa su ɗaga masa ƙafa ai abin da ya dace a yadda ya dace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai Umar, ka kawo shawara mai kyau, Usman tashi ka tafi. Usman radiyallahu an ya kama hanya ya shiga garin Makka. Da ya je ya same su ya ce ga abin da ke tafe da mu. Sai gaggan mushrikan Makka suka ce ina, kai dai ka riga ka shigo. Shekarar da ta wuce fa muka je yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, ba yadda ba mu yi ba, kun hana mu shiga garin Madina. Sai kuma yau kawai Larabawan duniya su ji labarin kun zo kun shiga garin Makka, ai girma da kima da mutuncin mu zai zube a idan Larabawa. Kai dai ka riga ka shigo, ba ma wanda ya san ka shigo, je ka kai umrarka, in ka gama umrarka ka kama hanya ka fita, amma ka ce mar ba zai shigo ba. Sai Usman ya ce a'a, ku ba ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shigo ba, sannan ni in je in yi umra, ba na so, ba na buƙata, in dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai shigo yayi ba, ni ma ba na buƙata, ba zan yi ba. Suka ce har a nan ma sai kun nuna mana irin ƙauna da biyayyar da kuke ma wannan mutum. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai suka kama shi suka kulle, ɗaure shi da suka yi, to sai jita-jita can da can da can, har labari ya kai zuwa ga Hudaybiya cewa an kashe Usman ibn Affan radiyallahu anhu. A nan ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fusata, ran shi ya ɓaci, ya ce na rantse da Allah, in har ya tabbata sun kashe Usman, wallahi ba za mu koma ba sai mun yaƙe su, ko mu ko su. Wa zai mun mubaya'a akan ya mutu? An gane jama'a? Sahabbai suka yi layi, suka dinga zuwa suna kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cappa, su ne masa mubaya, suna ɗora hannayensu akan hannun shi. Wani ma idan ya zo ya yi sai ya koma ya sake bin layi, in layi ya zo kan shi ya dawo zai sake, sai annabi ce kai ba ka riga ka yi ba? Ce ya ma'aikin Allah, zan jaddada ne, ina gaya wa Allah Idan ina da rai guda 1000 sai sun kare ina bayan ka ban juya ba. Aka yi wannan mubaya'ar aka gama, sai ga Usman sun sako shi ya dawo. An gane jama'a? Kuma da aka yi mubaya'ar kowa ya gama ɗora hannunsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ce ga mubaya'ar Usman. Wa ya samu wannan falalar kaf a duniya in ba Usmana ba? Annabi ya ɗauki hannun shi mai albarka ya ɗora a ɗaya hannun mai albarka ya ce na yi wa Usmana mubaya'a. Mubaya'a yadda da gamsuwa da sakankancewa ne yake sa ai mubaya'a. Annabi ya yarda inda Usman yana nan shi ma ba zai ja da baya ba, zai yi wannan mubaya'a, shi yasa yayi a madadinsa. An gane jama'a? To abin da yake gabanmu a nan wurin, lallai duk wanda ka gan shi yana yin irin wannan alwashi akan kansa, to ya zama wajibi kai masa nasiha, ka ja hankalinsa, ka nuna masa abin da yake yi ba daidai ba ne ba, kuskure ne, zai iya jawo wa kansa fitina wacce ba a san iyakanta inda za ta tsaya ba. Tun da gashi Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya mai albarka ya zargi waɗannan ko ya musu faɗa da jan kunne, kada ku yi haka, domin lokacin da kuka yi kuka samu damar, damar ta zo hannunku kun kasa riƙewa, kun gudu. Wannan yake nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana iya jarraba bayinsa ta kowace fuska, ta kowane yanayi. Kenan idan har ka samu kanka a wani yanayi na zaman lafiya da kwanciyar hankali, kana jin ka tanaji makami, ga lafiya a jikinka, ga duk abin da ake nema, karka ce ko gobe a kira daga. Duk wanda kaga yana da cika baki irin wannan, to a ƙarshe in aka fito ɗin sai ya kunyata. Ko ilimi ne Allah ya baka, karka riƙa tunƙaho kana ba wani ɗa, kai ba a haka. An gane jama'a? Mun ga wanda ya yi wannan tunƙahon ya ce ba wani ɗa, ya ce ko ɗan Abdulwahabi, ko ɗan ko Bin Baz, ko ɗan Abdulwahabi, ko Ibnu Taimiyyan kansa bai isa ya zauna da shi akan wannan matsalar da yake tattaunawa ba. Yana jin ya shirya ne ko? Yana jin ya tara ilimi da littattafai. Amma lokacin da aka kira wannan zaman, ba shi da bakin shi ya ce ya ɗebi littattafai 500 ya je da su ba, guda nawa ya buɗe? To duk shirin kamalan ka nuna tawalu'u, amma tawalu'un za ka nuna ne a inda ya kamata. Idan wani ya zo yana wa sunna cakulkuli, wani ya zo yana son ya wasa da sunna, yana taɓa tauhidi, a nan wurin ba laifi ka ƙalubalance shi. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, akwai halasci na ƙarfafa zancen wanda baya fahimtar ra'ayinka. Idan kana son kai ka ƙalubalance shi, to kai rantsuwa a kai. An gane jama'a? Domin Allah ya ce faqad ra'aytumuhu. Wannan faqad ɗin wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine ƙarfafa zancen. Tabbas wallahi kun ga mutuwar ku da idanku, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallo. Kenan a duk lokacin da kake son ka ƙarfafi zancenka, babu laifi kai rantsuwa idan abin yana da ƙarfi da muhimmancin da a iya rantsewa a kansa. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sai Allah ya ce wa ma Muhammadu.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wannan ayar ita ma ta sauka ne don tabbatar da wata aƙida mai muhimmanci. A lokacin da aka fara yaɗa jita-jitar cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin yaƙin Uhudu, wannan irin abin nan ne da ake cewa propaganda, yaƙin propaganda. Ana yin wannan a wurin yaƙi, a faɗa abin da zai sa ku ja baya. Mun ga irin wannan koda a wurin zaɓe ana yin shi ko? Idan wani yana tsoro abokin karawansa a takara yana da ƙarfi, mun ji mun gani ana gobe zaɓe kawai sai a fitar da sanarwa, ai ta yayatawa cewa ɗan takara wane ya janye takararsa. Haka ne jama'a? Me yasa za a yi haka kuma a die minute? Dan wani kawai shi saboda wannan ɗan takarar zai je wurin zaɓen, shi kuma wani ɗan takarar in dai ba shi za ka zaɓa ba gara kar ka jefa ƙuri'ar ko? To idan aka saki wannan shi kenan. To irin abin da suka yi amfani da shi kenan a wurin yaƙin Uhudu, aka yi ta yayatawa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu sahabbai kawai suka zubar da makamansu, suka ce to an riga an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani yaƙi kuma? Ai ba sauran yaƙi kenan, an gama da mu. A lokacin nan ne kuma wasu mazajen suka miƙe, suka tinkari wannan turmitsitsi, wannan gumurzu, har Allah ya ikonsa. Sai Allah ya ce wa ma Muhammadun, shi Muhammadu ɗin nan ba kowa ba ne illa rasulun, face manzo, ba shi ne Allah ba. Yaƙin da ake yi ba dan shi ake yaƙin ba, ana yaƙin ne don ɗaukaka addinin Allah. Afa in mata, yanzu kawai dan ya mutu, au qutila, ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai kawai ku juya da baya ku koma inda kuka fito, ku fasa yin musuluncin, ku fasa ci gaba da yaƙin. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya baya ya bar addini, ya bar jihadi saboda wani dalili mare makama bare tushe, falan yadurra Allah shay'a, wannan ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, kuma da sannu Allah madaukakin sarki zai saka wa masu gode masa akan ni'imar da ya musu, su aiki tukuru. To wannan ayar malamai suka ce yayin da aka yada cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu jikinsu yayi sanyi, yasa suka ce sun fasa yaƙin. Wasu ma sun fara tunanin to yanzu wani addinin kuma za a yi. An gane jama'a? Sai Allah ya saukar da wannan ayar dan ya nuna cewa shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi fa manzo ne. Qad khalat min qablihi ar-rusul, gabanin shi ma kafin a yi shi an yi wasu manzannin sun rayu kuma sun mutu, amma addinin Allah bai mutu ba. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, yanzu idan ya mutu ko an kashe shi, shikenan sai ku juya baya ku koma ku fasa abin da ke gabanku na taimakon addinin Allah. Malamai suka ce wannan ayar aya ce raba gaddama da take mayar da martani akan dukkan wani ɗan bid'a wanda yake ɗaukan wani haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah ya ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An gane jama'a, addini na Allah ne. Allah shi ne abin bauta. Shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙarshen matsayi da za ka bashi bai wuce ƙarshen matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ba. Duk wani abin da za ka gaya mishi ƙasa da wannan yake, bawan Allah kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bawan Allah ne wanda ya cika matakin bauta. Kaf ba wanda ya cika mataki na bauta ga Allah cikakken bawa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma manzon Allah ne wanda kuma ya ƙure a fage na manzantaka. A bayi ba Allah bai halicci bawa kamansa ba. Sannan a manzanni Allah bai aiko wani manzo kamansa ba. To menene kuma zaka faɗa da ya wuce wannan? An gane jama'a, masu yan bid'a sai sun yi karime-karime, sai sun ɗauko haƙƙin Allah sun bashi. A ce maka wai in kana cikin damuwa ka kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a baya so, shi ma bai yadda ba, shi ya hana yin haka. Wani ya zo ne ya ce Allah yarda ka yarda, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce bi mithla khatib qaumin anta ataj'aluni lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. Yace Allah yarda ka yarda, ya ce tir da mai magana da yawun mutane irinka, ni za ka sa ni in zama kishiya ga Allah? Ka ce Allah yarda shi kadai. An gane jama'a, Allah yana da haƙƙinsa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana da haƙƙinsa. Ba a ɗaukar haƙƙin Allah a ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In an yi haka wallahi an yi shirka, kuma akan wannan sai Allah ya danna mutum a jahannama ya dawwama a cikinta. Dan Allah bai ɗaga ma wani ƙafa ba yayi tarayya da shi a rububiyarsa ko a uluhiyarsa ko kuma al'asma wa sifat ɗinsa. An gane jama'a, ba wannan bawan, ko da ko mala'ika ne makusanci, ko da ko annabi ne manzo, sunan shi bawa, ba a bauta masa. Allah shi kaɗai ake bauta masa. Don haka yaƙi da aka fita, an fita yaƙi ne saboda Allah, domin a taimaki addinin Allah. Yanzu idan aka ce yau ba annabi sallallahu alaihi wasallama sai a fasa yaƙe-yaƙe, sai a fasa musulunci. Sai Allah ya gwaba magana ga ire-iren waɗannan masu wannan tunanin. Idan ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shikenan maganar addini ya ƙare. A'a, sai ya ce qad khalat min qablihi ar-rusul, ba shine ma manzo na farko ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Haka Allah ya faɗa a wata aya. Ka gaya musu ni ba ni ne manzo na farko ba, sannan kuma ni ban ma sani ba ya za a yi da ni a lahira kuma ko kuma ya za a yi da ku. Allah shi ya san yadda zai yi da kowa. An gane jama'a? To gabanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tabbas an yi manzanni sun wuce, amma Allah yana nan kuma addini yana nan. Haka yau ma ɗin ko da ta tabbata an kashe annabi sallallahu alaihi wa sallam, to Allah yana nan kuma addini zai ci gaba. Wannan ayar ita ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kafa hujja da ita a lokacin da ya dawo. Aka gaya masa aka ce ga can wasu na cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Tunda annabi ya fara wannan jinya mai ƙarfi, Abubakar bai jirga ba, bai matsa ko ina ba, yana nan a kusa da shi yana kula da jinyarsa. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu ƙwari, alaman sauƙi da lafiya suka bayyana, har ma ya leƙo ya fito aka gan shi.
Sai Abubakar ya ce to alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya warware, ina da wata gona bari in je in duba ta a Awali. Ya tafi can kawai sai ga ɗan sako ya zo a guje a sukwane, ya ce mishi ka zo an ce manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya taso, da ya zo ƙofar gidan ya iske kawai sahabbai kowa ya fita hayyacinsa. Umar yana maganar ƙarya kuke munafukai, annabi bai rasu ba, ya je ne ya gana da ubangijinsa kamar yadda Annabi Musa ya je ya yi munajati ya gana da ubangijinsa, kuma zai dawo, idan ya dawo za mu kakkashe masu cewa ya mutu. Abubakar bai ce ma kowa komai ba sai ya shiga gidan, ai zai iya shiga ko? Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jinya ne a ɗakin ɗiyarsa Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minin. Yana shiga ya gan shi, ya buɗe fuskarsa, ya sumbaci goshinsa, ya ce wallahi mutuwar da Allah ya rubuta wa kowace rai yau ka yi taka ya ma'aikin Allah. Allah ba zai taɓa haɗa maka mutuwa biyu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai ya fito. Dama sai an samu irin wannan yanayin ake gane maza wanda suke da dakakkar zuciya, za su iya tsayawa a yanayin da ake ciki su yi abin da ya kamata don a saita mutane. Me kuke tsammani in ba a samu wani wanda ya hau saiti ba a wannan lokacin, me zai faru? An samu damuwa. Yana fitowa ya ga Umar kamar yana sumbatu, ya ce mishi kai Umar zauna nan. Ya kama shi ya dungurar da shi ya zaunar da shi, ya hau mumbari ya yabo ga Allah, ya kuma yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya faɗa, ya fahimci wannan ayar, ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk wanda yake bautar Muhammadu ne, shi Muhammadu yake bautawa, to yau Muhammadu ya mutu, sai bar bautan kenan. Wanda ko shi dama Allah yake bautawa, to ku sani Allah rayayyen sarki ne da baya mutuwa. Sai karanta wannan ayar, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Umar ya ce sai na ji kafafuwa na sun kasa ɗauka ta, kamar ba mu taɓa jin ayar ba sai a ranar da Abubakar ya karanta. Dan kowa kawai sai kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk inda ka bi a cikin garin Madina ayar da ake karantawa ke. To wannan ayar a cike take makil da darussa da kuma fa'idoji, wanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa insha Allah sai mu tashi daga fawaid na waɗannan ayoyin. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya gafarta mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiran sallah sai zo kira.